Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Yau ma dai Allah ya bamu dama mun ƙara kawo muku wani bidiyo wanda na tabbatar da cewa shi ma zai yi wa mutane da dama amfani, duba da yanda mutane suke yawan rasa abubuwansu da ke kan memory ko kuma kan waya. Kai tsaye kana amfani da abubuwan ka, wani lokacin sai ka ga an samu matsala ko an goge masu ko kuma dai sun lalace sun ɓace. To insha Allahu cikin bidiyon nan namu yau za mu nuna muku inda wani guri da za ku ɓoye abubuwan ku ba tare da ya goge ba, kama daga hotuna, waƙoƙi, videos, application da ma sauran documents. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ina roƙon alfarma, idan baka danna subscribe ba, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Da fari zan ajiye muku link na wannan application ɗin a cikin description na wannan bidiyon. Duk da ma dai yawanci kowace Android tana da wannan application ɗin, tana zuwa da shi saboda application ne na kamfanin Google, yawanci Android suna zuwa da shi. Amma idan ka duba wayarka baka da shi, sai ka shiga cikin Play Store ka yi searching na wannan application ɗin. Kana yin searching nasa kai tsaye zai zo, sai ka yi downloading nasa. Yanzu da fari bari mu shiga cikin Play Store mu nuna muku wannan application ɗin. Ok, kana shiga cikin Play Store sai ka yi searching na wannan application ɗin kamar yadda zan rubuta. Kana rubuta kamar haka sai ka danna search. Yawwa, wannan shine application ɗin da muke magana a kai. Gashi nan, wannan shine. Kasancewar ina da shi, shi yasa ya nuna mun update ba tare da sai na yi downloading nasa ba kenan. Yanzu kai tsaye bari in danna masa update. Ok, gashi nan yanzu a halin yanzu har ya gama yin updating wannan application ɗin. Idan kana da shi za ka iya yin updating nasa kamar haka, in kuma baka da shi to sai ka yi downloading nasa. Kai tsaye da zaran ya gama updating zai yi installing, yana gama installing kuma sai ka buɗe application ɗin kamar yadda dai za mu buɗe shi a halin yanzu. Amma bari mu jira shi ya gama yin install tukunna. Yawwa, yana gama install kamar haka sai mu danna open. To kana shiga cikin wannan application ɗin, abu na farko da zaka fara yi, a can sama gefen hannunka na dama za ga inda aka yi layi layi guda uku, sai ka danna a kai. Kana gangarawa, in ka sa ido za ga inda aka rubuta settings, sai ka danna akan settings, sai ka gangara can ƙasa ƙarshe za ka ga wani ɗan alamun makunni a kunne, sai ka kashe shi. Ok, kana kashe shi kamar haka sai ka yo back, sai kuma ka ƙara komawa dai har yanzu filin layi layi guda uku. Kana komawa, gashi nan kuna gani storage ɗin da aka baku, wanda misali za ka iya yin ajiyanka a ciki. An baka kyautan 15 gig, 15 gig aka baka kyauta wanda za ka iya ɓoye abubuwanka a nan ba tare da sun goge ba har na tsawon lokaci kawai, har sai ranar da kai ne ka shigo ka goge. Amma in ba haka ba suna nan, ko za su yi shekara 100 ne za su zauna nan, ba abun da zai same su. Kawai da ka canja waya, Gmail ɗinka kawai idan ka ɗora akan sabuwar waya, kai tsaye abubuwanka za su dawo. To yanzu ya za mu ɗora abubuwanmu a nan mu ɓoye waƙoƙi da bidiyoyi da sauran abubuwa? Kai tsaye sai ka danna inda aka yi alaman plus ɗin nan, kana dannawa a kai zai kawo ma wannan guri kamar haka, sai ka zaɓi inda aka yi upload ɗin nan, gashi nan na tsakiyan nan. Kana zaɓa zai kai ka cikin file manager. Yanzu misali za ka iya nemowa ko hoto kake son ka ajiye yanzu, ko kuma waƙa ko bidiyo. To yanzu bari mu fara da hoto tun da shi ne bayi da nauyi. Bari na nemo hoton da zan yi uploading nashi. Yanzu misali sai na ɗauki hoto ɗaya. Ok, to yanzu sai nake son na ƙara ɗauko wasu masu yawa. Kai tsaye sai in ƙara dannawa plus ɗin nan, sai in zo inda aka yi upload ɗin nan. To yanzu bari mu fara, bari mu ɗauki kowane hoto kawai tun da gwadawa muke yi. Bari sai in yi selecting na wannan ɗaya, biyu, uku, guda uku nan, sai in danna can sama inda aka yi select ɗin nan. Kai tsaye wannan hotunan za ku gansu sun shigo, ga su nan suna searching ba tare da ɓata lokaci ba kuma za su bayyana. Ina ɗan fama da matsalar network ne shi yasa. Kai tsaye za ku ga wayannan hotunan ga su nan har sun fara bayyana.
Ga nan guda ɗaya ya buɗe. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan wayannan hotunan gaba ɗayansu sun riga da sun buɗe. Gashi nan sun riga da sun hau. Ga hoto ɗaya na ɗaya da na ɗora, ga kuma na biyu da dai sauransu, ga su nan. To yanzu sai kake son ka ɗora waƙa, ka ɓoye wakanka, ko kuma misali bari dai mu fara gamawa da wannan. Sai kake son ka yi folder inda za ka sa wa'yannan hotuna. Nan ɗin dai za ka ƙara taɓa filin plus ɗin nan, sai ka danna folder. Kana danna folder, gashi nan zai baka daman ka yi creating na folder. Sai misali bari na rubuta sunan folder nan, Malmana, sai in yi create. Yauwa, kai tsaye gashi wannan folder ya shigo nan kamar yadda kuke gani. Sai kake son ka kwashe hotunan ka shigar cikin folder, sai ka yi marking nasu kamar dai yadda kake yin marking a cikin file manager. Sai kuma ka zo nan filin ɗigo-ɗigo guda uku a can sama, kana dannawa zai kawo ka wannan gurin. Ga nan filin move ɗin nan, sai ka danna akan move, sai ka shiga cikin folder ka, sai kuma ka yi move. Kai tsaye za ku ga wayannan, yauwa, kuna gani ga su nan har sun shiga cikin folder. Yanzu da zan buɗe folder da ga hotunan, sai kuma in yi back. To yanzu sai nake son na ɗauko waƙoƙi kuma. To bari na yi folder waƙoƙi kuma misali, sai ka rubuta folder aƙalla, sai ka yi misali music, ka yi create, sai ka shiga cikin folder kamar haka, sai ka danna plus. Kana danna plus, sai ka danna upload ɗin nan. Yanzu bari mu je mu ɗauko waƙa ko da guda ɗaya ne. Kai tsaye kana yin selecting akan abun da kake son ka mai da shi file manager. Can sama inda aka yi layi, inda aka yi ɗigo-ɗigo guda uku nan, sai ka danna, za ga inda aka rubuta download. Gashi nan, kana danna download, kai tsaye zai ma downloading, zai ajiye maka a cikin folder ka na file manager mai suna download. Haka za ka ɗauko waƙoƙinka daga cikin Google Drive, haka kuma za ka ɗauko, haka za ka iya ɗaukan hotunanka ka ƙara mai da su kuma cikin file manager kamar dai yanda muka faɗa muku tun a farko. Ok, wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci, zai baka daman ka ɓoye duk wasu abubuwanka na musamman a cikin nan yanda ba za su taɓa iya gogewa ba, koman daren daɗewa dai suna nan, insha Allah babu abun da zai taɓa maka su. Ok, yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan mun ɗauko hoto kuma mun ɗauko waƙa. To yanzu bari mu je mu gwada ɗaukan bidiyo ma kuma ku gani, shi ma kuma zai shiga insha Allah. Bari mu yi folder bidiyo, mu rubuta masa sunansa shi ma videos, kai creating na folder, sai ka shiga cikin folder kamar haka, sai ka danna alaman plus, sai kuma ka danna upload. Sai yanzu haka zai kawo ka cikin file manager ne domin ka nemo bidiyon da za ka ɗaura. To yanzu bari na nemo bidiyon da zan ɗaura. Misali bari na ɗauki wannan kawai. Kai tsaye gashi nan yana searching, shi ma za ku ga zai hau. Da zaran ya hau kuma za ka iya kunna shi ka kalla. Kana fita, ko da ka goge shi a cikin file manager, kaga ka riga da ka ajiye shi a nan, baka da matsala kenan har tsawon lokaci. Yana nan dai shi kan ajiye har sai lokacin da ka shigo ka ƙara goge shi a nan, kuma daga nan ne za ka iya rabuwa da shi. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan bidiyon shi ma ya riga da ya hau. Yanzu misali idan zan kunna, kana dannawa kan shi haka, za ku ga ya buɗe wannan bidiyon.
Feel it coming on my throat. Guess I better wash my mouth out.
Ok, kamar yadda kuke gani, wannan bidiyon shi ma yanzu ya riga da ya hau. To yanzu sai kuma kake son ka ajiye applications ɗinka a cikin wannan folder, a cikin wannan application ɗin. Sai misali bari mu masa folder sa shi ma, rubuta masa application, ka yi creating. To kowa dai ya san application wani lokacin, ba ma wani lokacin ba, idan ka yi downloading na application daga Google. Ok, kana buɗe folder kamar haka, shi ma sai ka shiga upload, sai ka je ka nemo in folder da ka ajiye applications ɗinka ɗin. Yanzu akwai inda na ajiye applications ɗina, app backup, gashi nan. To yanzu nake son na ɗora su a can, kawai sai in danna akan application ɗin. Gashi nan shi ma yana yin searching kamar dai na sauran. Haka za ka iya ɓoye duk wani abu naka mai mahimmanci a cikin wannan application ɗin. Duk daren daɗewa kuma yana nan, babu abun da zai same shi a nan. Ok, Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Ina tunatarwa, idan baka danna subscribe ba, ka taimaka ka danna min alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗora. Na gode, na gode, sai mun haɗu ku a wani sabon bidiyo.